A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Katsina Dallatun Katsina, Malam Aminu Bello Masari, Matawallen Hausa. Mai girma gwamna, a ci gaba da gaya maka gaskiya kamar yadda ka ba da umarni. Mai girma gwamna, na ƙara samun wani saƙonka da gidan rediyon BBC ya yaɗa cewar mutanen jihar Katsina su ɗauki makamai don su kare kansu. Mai girma gwamna, a daidai wannan gaba nake so in ƙara yin kira a gare ka da kuma tunatarwa. Mai girma gwamna, kar ka mance a cikin rantsuwa da kai ta kama mulki wadda ka yi a gabana, ka yi rantsuwa akan za ka kare rayuwa da dukiya da mutuncin al'ummar jihar Katsina. To mai girma gwamna, kamar bai kamata a ce ka riƙe kujerar gwamna ba, ka ci gaba da zama a gidan gwamnati, ka ci gaba da hawan motocin gwamnati, ka ci gaba da yin cefane na gidanka da kuɗaɗen gwamnati, wato na al'ummar jihar Katsina kenan. A daidai lokacin da ake kalkashe mutane kuma rayuwa da dukiya da mutuncinsu ya rataya a wuyanka. Mai girma gwamna, nake ganin maimakon wannan jin daɗin na gwamnati da mulki da dukiya al'umma ya ci gaba da zama hannunka, kai kana morarsu. Su kuma daidai lokacin al'umma ka juyar da cutuwai da cin zarafin da wahalai, ka ce su je su ɗauke su, kai kana gida. Mai girma gwamna, me zai hana ka sauka daga kan kujerar gwamna? Har yanzu, har yanzu muna sa rai akwai mutane jajirtattu waɗanda za su iya tsare mamu waɗannan abubuwan guda uku wanda ka kasa. Ina ganin mai girma gwamna, maimakon mu bar baya da ƙura, me zai hana mu sauka mu ba waɗannan mutane wuri? Insha Allahu. Ina maka barka da ranar Talata.